Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, wannan wani katafaren gida, gida ne da ke nan unguwar Farawa daga bayan Ibrahim Kunya, amma yana kan titin zuwa Kureken Sani. Ga nan, ba shi da nisa da titi. Gashi nan. Wannan shine fuskar gidan, gashi nan yana ɗauke da ɗakuna guda 12. Yana da part guda uku. Bari mu shiga ku ga yadda tsarinsa yake. Wannan kana shigowa ɗakin security room ne, gashi nan. A compound ɗinsa nan aƙalla za a samu motoci guda 15. Wannan shine. Wannan bene ne. Gashi nan. Ƙasa yana ɗauke da three bedrooms and parlour, kuma sannan akwai BQ ɗaki ɗaya, sama ma three bedrooms da parlour. Wancan part ɗin yana ɗauke da ɗaki huɗu da parlour. Wannan duk compound ɗinsa ne. Bari mu shiga ku ga yadda tsarinsa yake. Wannan BQ ne, ɗaki ɗaya, yana ɗauke da toilet ɗinsa. Nan part ne mai zaman kansa, yana ɗauke da ɗaki huɗu da falo. Shi nan, nan toilet ne. Wannan ɗaki ne shi ma da toilet ɗinsa. Nan dining ne, gashi nan. Wannan kuma kitchen ne. Gashi nan yadda kitchen ɗinsa yake. Sannan nan ga ɗaki ne guda ɗaya shi ma da toilet. Wannan ma ɗaki ne. Ga toilet ɗinsu nan. Gashi nan, wannan ma ɗaki ne. Wannan ɓangaren na ɗauke da ɗaki huɗu da falo da kuma kitchen ɗinsa. Bari mu koma ɗaya ɓangaren. Wannan shine ƙofar da ake shiga wannan ɗaya ɓangaren. So amma a rufe take, bari mu zagaya mu shiga ta kitchen. Insha Allah, wannan mun shigo ta kitchen. Shi nan kitchen guda biyu kenan. Ka shigo kitchen. Ga falon. Wannan shine falonsa. Sannan ya kamata na shigo, a rufe take amma. Shi ma. Bari mu duba ɗakunan ƙasa. Ɗaki ne guda ɗaya da toilet. Shi nan. Wannan toilet ne. Sannan nan ɗan ma ɗaki ne. Wannan ma gashi ɗaki ne. Ɗaki uku kenan. Bari mu hau sama. Gidan dai na mata uku ne. Za a iya sa mata uku. Gashi yadda tsarin saman yake.
Wannan toilet ne. Wannan shine ɗaki na farko idan ka hau sama na toilet ɗinsa. Wannan ɗaki na biyu. Wannan ga toilet ɗinsa nan da shi da wannan ɗakin. Shi ma wannan ɗakin akwai toilet ɗinsa daban.